إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan Gadon Kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 4 ga watan Rajab, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisinmu na 203 cikin wannan sura. Sannan kuma za mu ci gaba da tafsirin aya ta 238 wacce muka fara tafsirinta a lokacin da satin da ya gabata. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Akwai
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Masha Allah. Akwai ɗaya daga cikin dattawan kwamitin wannan cibiya ta Uthman ibn Affan, shine Alhaji Shitu Madigawa. Akwai babban ɗan yayansu da Allah ya masa rasuwa, su sun buƙaci mu sa su cikin addu'a, mu sa shi cikin addu'a. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa abinda kuma ya bari na 'ya'ya, Allah subhanahu wataala ya alkinta masa. Ubangiji ya ba wa danginsa da 'yan uwansa da masoyansa haƙuri da ladan haƙuri. Allah subhanahu wataala ce: hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli, was salatil wusta, da sallah mafificiya, wa qumu lillahi, kuma ku tsaya domin Allah, qanitina, kuna masu nutsuwa. Fa in khiftum farijalan aw rukbana, idan kuna cikin halin tsoro, to ku yi sallah kuna tafi a kan kafafuwanku ko kuna ababen hawanku. Farijalan aw rukbana, fa idza amintum fadhkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Idan kuka amintu, to ku ambaci Allah kamar yadda ya sanar da ku abinda kuka kasance ba ku san shi ba. Wannan aya, kamar yadda muka fara bayanin ta a wancan darasi da ya gabata, Allah subhanahu wata'ala yana kira zuwa ga musulmi akan cewa su kula da sallolinsu gaba ɗaya. Kula da sallah yana daga cikin abin da yake taimakawa musulmi wajen kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala. A can baya Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa tuna alherin da yake tsakaninmu, wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum. Shi ku yi afuwa, wannan shi yafi kusa da takawa, kada kuma ku manta kyautatawa da ke tsakaninku. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna wani abin da zai sa ka kai afuwa, ka siffantu da siffar afuwa ga wanda ya munana maka ko ya maka wani ba daidai ba. To sannan kuma a wannan ayar sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wani abin da zai taimaka wa zuciya ta ɗabi'antu da ɗabi'u masu kyau, kamar yadda muka yi wannan dogon bayani a darasin da ya gabata. Allah ce ku kiyaye salloli, aka yi jimillar salloli gaba ɗaya, Da ya ƙunshi dukkan sallolin farilla. Sannan aka ce wasu salatul wusta, da kuma sallah mafificiya. Sallah mafificiya babu shakka tana daga cikin sallolin da Allah subhanahu wataala ya umarni a kiyaye a waccan gaba ta farko da Allah ya ce hafizu ala salawati. To as-salatul wusta tana daga cikin waɗannan salloli da Allah yake nufi, da su ne sallolin farilla. Domin cewa da Allah ya yi a kiyaye sallah ta tsaka ko sallah mafificiya ya nuna cewa ita ma sallah ce ta farilla. Shi yasa aka nemi cewa a kula da ita a kuma kiyaye ta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo batunta a nan da ma'arifa, aka ce as-salat, aka faɗe ta da lam, da alif da lam, da shine alamar ma'arifa. Sannan kuma aka siffanta ta da cewa al-wusta, ita ce wacce take mafificiya, tsaka-tsaki. To wannan ya nuna cewa wata sallah ce sananniya da ake magana a kanta, ba wata sallah ce da ba a san kowace ce ba, tunda har ga ta an sa mata alif da lam da yake nuna ta'arifi, sannan kuma aka sifanta ta bayan ta'arifi aka ce da ita alwusta. Saboda musulmi lokacin da aka saukar da wannan aya, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun karanta wannan aya. To ko dai sun fahimci maƙasudin abin da ake nufi da wannan aya tun rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan daga baya kuma aka samu wani abu na tantama, shin wacce sallah ce ake nufi, suka yi saɓani akan wannan, ko kuma a'a, wato shagaltuwarsu da abubuwa masu muhimmanci manya-manya na addini a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya hana su su yi tambaya akan wace sallah ce as-salatul wusta da Allah yake nufi a wannan ayar. Domin su a shirye suke kowace sallah ma da Allah subhanahu wataala ya hore su da ita, ya umarce su da ita, su kiyaye ta, ba sai ta zanto wata sallah ce da take da wata falala ta musamman ba. Matuƙar dai sallah ce daga cikin sallolin da aka umarce su da ita, salloli waɗanda suke na wajibi, to za su kiyaye waɗannan sallolin. Wannan yasa ba dole su tambaya a cikin salloli biyar ɗin nan wacce ce salatul wusta ba, domin a shirye suke koma wace sallah su kiyaye, ba wata wadda ba za su kiyaye ba. To sai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka shiga muzakara da tattaunawa a tsakaninsu domin bayanin wace sallah ce ake nufi da wannan. To sai aka samu saɓani mai tsanani a cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu daga cikin limamai kan cewa wace sallah ce Allah yake nufi da as-salatul wusta, da har aka ware ta bayan ta shiga cikin jumillar salloli, aka sake waro ta aka ambace ta daban, aka kuma yi umarni a kiyaye ta. To aka samu maganganu da yawa waɗanda sun haura magana ƙauli 20 akan cewa wace sallah ce, ƙauli 20, wani su haɗa, wasu su raba, su haɗa wasu salloli, wasu su ce sallah kaza da kaza, wasu ce a wasu sallah ce guda ɗaya, wasu ce kaza. Kowa yana faɗar ko a wato sallar da yake gani ko sallolin da yake ganin su ne as-salatul wusta, wanda har ta kai wani malami daga cikin malamai da suka zo daga baya ya wallafa littafi kacokam akan bayanin wace sallah ce as-salatul wusta da Allah yake nufi a cikin wannan ayar, wanda yake nuna maka lalle wato mas'ala ce da ta girmama wajen bincike akan ta da neman tantance wacce sallah ce Allah ya sifanta da al-wusta. Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa ya ruwaito daga Qatada, shi kuma daga Sa'id ibn al-Musayyib sayyidu tabi'in, yake cewa kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama mukhtalifina fi salatul wusta hakaza. Yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi saɓani wajen bayanin ko tantance wace sallah ce sallah mafificiya, sai ya haɗa tsakanin in yatsunsa, fa shabbaka baina asabihi, ce sun yi saɓani, wato maganganu waɗanda suke shiga juna, wanda za aka har ya kai ba za a iya tantance wace magana ce tafi zama mafi inganci ba. To hanyoyi daban-daban suka bi wajen tantance wace sallah ce as-salatul wusta. Wato wasu sun dubi sifar da aka bata, aka ce mata as-salatul wusta, sallah mafificiya. Wasu kuma sun dubi wasicin da aka yi na cewa a kiyaye ta, wasici na musamman. Bayan yi wasiyar a kiyaye salloli duka, Aka ware ta musamman, aka ce ita ma ana ba ku wasici ku kiyaye ta. To wasu sun kalli sifar, wasu kuma sun kalli wasicin da aka yi. To kowanne sai ya fita da wani sakamako wanda ya saba wa na ɗan uwansa. Idan aka dubi sifar da aka ba wa ita wannan sallar cewa as-salatul wusta, al-wusta daga al-wasat ne. Al-wasat ɗin nan za a iya fassara shi da al-khiyar, za a iya fassara shi da al-fadl, wato zaɓaɓɓiyar sallah, mafificiyar sallah. To wannan yasa wanda ya dubi wannan sifar da aka ce sallah ce mafificiya, sai ya shiga binciken dalilai waɗanda suke tabbatar da wace sallah ce tafi zama mafificiya a cikin salloli. To wasu kuma suka dubi kalmar tsaka-tsaki ɗin, ce alwusta, aka yi amfani da kalmar wasat. Alwasat abin da yake tsakiya. To aka dubi sifar wasat, wasat yana nuna wasu abubuwa ne waɗanda wani abu ne wanda yake tsakankanin wasu abubuwa guda biyu da suke madaidaita juna, shine shi kuma a tsakiyarsu. To in aka dubi wannan sai a ci to wace sallah ce tsakankanin salloli guda biyu ta kowane ɓangarenta, nan biyu, nan biyu, ita kuma a tsakiya. To kowace sallah a cikin salloli biyar ɗin nan za ta iya zama ita ce sallah ta ɗaya a fara lissafi da ita. To kaga in aka ce wani zai ce sallar asuba za a fara lissafi, wani zai ce sallar azahar za a fara lissafi. Duk wanda ka ɗauka daga cikin sallolin nan ka ce da shi za a fara lissafi, to ta tsakiyar za ta zama daban. Wanda zai ce sallolin da za a sallar da za a fara lissafi, wani ya ce sallar asuba, ce sallar asuba, kaga sai ya zama asuba, azahar, la'asar ita ce a tsakiya kenan, sai ce sallar la'asar. Wani kuma ya ce daga sallar azahar za a fara lissafi, azahar, la'asar, no, ba azahar la'asar ba, azahar, la'asar, abin nan, magariba, isha'i, sai kuma can kuma azahar, la'asar, kaga sai zama asuba ita ce tsaka-tsaki. To saboda haka kowanne idan ya duba zai iya cewa kaza ce, kaza ne farko, tunda babu wani abin da zai nuna cewa sallah ta kaza ita ce za ta zama sallar farko, kowace za ta iya zama sallar farko. To wannan shi ya kawo saɓani wajen wannan. To wasu suka ce sallar asuba ce za ta zama ita ce farko, kaga sallar asuba ta farko ya zanto sallar asuba ta farko a zahar, sai ya zama la'asar ita ce salatul wusta. Suka ce saboda wasu ce sallar asuba saboda ita ce farkon sallar da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi a cikin sallolin da aka farlanta masa, kamar yadda ya zo a cikin abin nan a sallar azhar, domin ita ce farkon sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jibril, lokacin da aka farlanta masa sallah, to sallar da ya fara yi ita ce sallar azhar. Saboda haka sai ta zama alwusta ita ce sallar magariba kenan, zai zama alwusta sallar magariba ita ce alwusta. Wasu kuma suka dubi alwusaya din, me yasa aka ce a kiyaye ita wannan sallah? Ce an ce a kiyaye ta saboda wata falalarta ta musamman. To tunda sallar da tafi falala ita ce ake nufi da alwusta, sai mu bincika mu ga cewa wace sallah ce tafi falala, tafi muhimmanci a ce a kiyaye ta. To sai wasu suka ce ai azahar ce, saboda ita ce sallar da tafi wahala musamman ga mutanen Madina. Musamman mutanen Madina, sallar da ta za ta fi musu zama mafi wahala ita ce sallar azahar, domin a lokacin ne suke shagulgulansu, al'amuransu duk a lokacin suke yi, kuma a lokacin ne bayan sun gama suke zama a gajiye. To saboda haka yin ta zai zamo akwai ɗan wahala a ciki. To tunda akwai wahala, yana buƙatar a nanata musu cewa ku kula da sallar nan fa, kada ayyukan ku su shagaltar da ku har ku zanto sallar ta zo ta wuce ba ku yi ta ba, ko kun bari har ta zanto ta je ƙarshen lokacinta, domin lokaci ne da suke hankalinsu yake tafiya kan ayyukansu, wasu sun yi sun gaji, wasu kuma suna so su kammala. To saboda haka sai ya ce to sallah azhar ita ake nufi da salatul wusta. Kuma suka kafa dalili da hadisi da Abu Dawud ya ruwaito, hadisi daga Urwa ibn Zubair daga Zaid ibn Thabit al-Ansari radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallata az-zahar bil hajira a lokacin garjin rana, lokacin tsananin zafinta. Walam yakun yusalli salatan ashadda ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minha.
Babu sallar da Annabi ya fi, wato tafi tsanani ga sahabbai kamar sallar azhar. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, fa nazalat hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Sai ya ce inna qablaha salataini wa ba'daha salataini. Gabaninta akwai salloli biyu, bayanta ma akwai salloli biyu. Salloli biyu da suke gabaninta sallar isha'i da asuba, salloli biyu da suke bayanta sallar la'asar da magariba. Saboda haka suka ce wannan dalili ne da yake nuna as-salatul wusta ita ce sallar azhar. Wasu kuma suka ce ita ce sallar isha'i, saboda ita ce sallar da tafi wahalar da munafukai. Munafukai sun fi watsi da sallar isha'i, kamar yadda ya zo cikin hadisi cewa athqalus salati ala almunafiqina salatul isha. Sallar isha'i tafi wahala yi ga munafukai. So haka ake ƙara jan hankalin musulmi kan cewa su kiyaye wannan sallah domin kada su shigar da kansu cikin sahun munafukai. Wasu ka ce a sallar la'asar, domin sallar la'asar shine lokacin da ayyuka su kan yawaita. A daidai lokacin kowa yana ƙoƙarin ya ga ya kammala abin da yake yi. In ɗan kasuwa ne, ya ga ya gama abin da yake yi kafin rana ta faɗi ya dawo gida. In manomi ne yana gonarsa, shi ma ya ga ya kammala aikinsa kafin faɗuwar rana ya dawo gida. Saboda sallar la'asar ita ke zuwa a lokacin da aiki yake rincaɓe wa kowane irin ma'aikaci. Don haka ita ce ya fi dacewa a ce an ƙara nanata wa musulmi kan su kula da ita. Haka suka ce sallar la'asar ake nufi da as-salatul wusta. Wasu suka ce asubahi, domin ita ce lokacin da bacci yake da daɗi. In a lokacin abin da lokacin zafi ne, to lokaci ne na bacci gurin mutane daidai lokacin asuba. In kuma lokacin sanyi ne, sanyi ma yakan sa mutum ya ƙara kudundunewa a cikin mayafinsa. Saboda haka ita ya ce ya kamata a ce an ƙara jan hankali a kanta cewa lalle lalle a tashi a yi ta, kada a bari har lokacin ta ya tafi. To wannan shine kaulin jamhurin mutanen Madina. Daga ciki akwai Umar, akwai ibn ɗansa Abdullahi dan Umar. Ana jingina wannan ruwaya ga Abdullahi dan Abbas da kuma Ali ibn Abi Talib da Jabir dan Abdullahi. Kuma wannan shine kaulin Malik. Imam Malik yana ga as-salatul wusta ita ce sallar asuba. Haka nan Imam Shafi'i shi ba yana ganin as-salatul wusta ita ce sallar asuba, domin suna ganin ita wannan sallah ita ce sallar da ta fi zama mai, wato wadda aka fi za a fi sakaci a kanta, saboda lokaci ne na bacci. Suka ce kuma aka duba ta fuskar dalilai, za a ga cewa sallar asuba ita ce aka samu dalilai da suke nuna fifikonta, saboda kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda, da karatun sallar asuba, domin sallar asuba lokaci ne da mala'iku suke halatta. So saboda sallar asuba lokaci ne da mala'iku suke taruwa a lokacinta, da mala'ikun da suka yi aiki da rana da waɗanda za su kama aiki da rana, wanda suka yi aiki da daddare da wanda suka kama aikin rana, wajen kula da ayyukan bayi. Na dare sun gama nasu za su tafi, su kuma na rana su kuma sun sauko za su fara aikinsu a lokacin da ake karɓa karɓar aiki. To daidai lokacin mala'iku suke haɗuwa da na sama da na ƙasa, abin da na rana da na dare, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira da yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tafdulu salatul jami' salata ahadikum wahdahu bi 25 daraja. Sallar jam'i ta fi sallar mutum shi kadai da daraja, wato da mataki 25, ko da abin nan yankin lada 25. Wa tajtami'u mala'ikatul laili wa mala'ikatul nahari fi salatil fajr. Annabi ya ce mala'ikun dare da na rana suna haɗuwa daidai lokacin sallar asubahi. Sannan sai Abu Huraira ya ce in kuna son ku ƙara tabbatar da gaskiyar wannan magana, to ku karanta faɗar Allah, wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. To suka ce wannan dalili ne da yake nuna falalar ita sallar asubahi, don haka ita ya kamata a ce ita ce as-salatul wusta. Sannan kuma in aka duba, suka ce in aka dubi tsakatsakinta, ita ce tsakatsaki da gasken, ita ce a tsakiya, domin lokacinta ya haɗa wani ɓangare na dare da wani ɓangare na yini. Ta ɗan fusgo wani abu na dare, ta ɗan fusgo wani abu na yini. Saboda da la'asar da azahar su ne salloli nahariyatan, su ne sallolin rana.
Ita kuma magariba da isha'i su ne sallolin dare. Ita kuma sallar asuba to tana kai kawo tsakanin waɗannan lokuta biyu, tsakanin dare da yini. Shi yasa a shari'a ta mu'amalanci nafilar da kake yi a lokacin asubahi mu'amalar nafilolin rana. Shi sa in ka shiga za ka yi raka'atai alfajiri, ba ka bayyana karatu ba, sai ka yi shi asirce. Kaga nafilar ta ce, amma kuma an mata mu'amalar nafilar rana, ba a yi mata mu'amalar qiyamul laili ba. Saboda haka sai aka shar'anta israri. Farillar ta kuma sai aka yi mata mu'amalar farillun dare, ta kuma sai aka ce a bayyana karatu a ciki. Suka ce to kaga wannan yana nuna cewa ita ce tsakiya, ta taɓa nan, ta taɓa nan, farillar ta ta taɓa dare, nafilar ta ta taɓa rana. Saboda haka suka ce ita ce. Sannan kuma in aka dubi yanayinta, ita tafi cancanta a ƙara nanata wa mutane cewa lallai su kula da ita. Ita ce tafi cancanta a ƙara jaddada wa mutane cewa lalle ku tsaya ku kula da ita. Saboda me? Saboda ita tana cike da abubuwa da yawa da za su sa mutum ya ƙi tashi ya yi ta a lokacin da ya kamata ya yi ta, a inda ya kamata ya yi ta. Saboda lokaci ne da ka gaji, ka zo ka kwanta, ka fara bacci, wataƙila bacci ya yi daɗi, ya yi zurfi. To a daidai lokacin kuma a ce ka tashi ka yi wata sallah, to zai zama abin nan. Sannan kuma babu bambanci a tsakanin kowace al'umma, kowane gari, a kowane zamani. Sallar asuba a inda take a ƙasarmu haka take a kowace ƙasa da daddare a wannan lokacin, kuma lokaci ne da mutane suke bacci. Saboda ita abin ba zai canza daga ƙasa zuwa ƙasa ba, ko daga zamani zuwa zamani, ko daga lokaci zuwa lokaci. Saboda tana nan a yadda yanayinta yake na samun, wato mutum ya samu kansa cikin wasu abubuwa da su kewaye shi, su daƙile shi tashi ya yi ta. Saboda haka ita ya kamata ta zanto an yi wasici akan a kula da ita. Haka ita ta kamata ta zama salatul wusta. Amma mafi ƙarfin maganganu da aka yi akan wannan salatul wusta ce maganar da suka waɗanda suka ce ita ce sallar la'asar. Wannan ita ce aqwal, shine aqwal aqwal, shine magana da tafi kowace ƙarfi. Mun kawo sauran maganganun dan dai kowa ya ji sauran me yasa suka zaɓi abin da suka zaɓa, musamman ma a Malikiya an fi cewa ita ce sallar asuba. Saboda haka sai a ji me yasa suka ce sallar asuba ɗin. Amma aqwal aqwal, mafi ƙarfin magana a cikin maganganun ita ce maganar da suka ce ita ce sallar la'asar. Sai kuma waɗanda suka ce sallar asuba, wato maganar sallar la'asar ita ce farko, sai kuma wanda suka ce sallar asuba ita za ta biyo bayan wannan a ƙarfi, saɓanin wanda za su ce magariba ko isha'i ko wata sallah daban. Mafiya yawancin magabata cikin sahabbai da tabi'ai da limamai shari'a, mafiya yawancinsu sun tafi akan cewa ita ce sallar la'asar. Saboda me? Saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ranar yaƙin ganganku, yaƙin gangami da kafirai suka yi masa, yaƙin Ahzab shekara ta 5, wanda suka yi gangami suka zo domin su yaƙi musulmi a Madina. To a wannan ranar an ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shagaluna anis salatil wusta salatal asr, shagaluna anis salatil wusta salatal asr. Sun shagaltar da mu ba mu yi sallah mafificiya ba, sallar la'asar. Sarka sai aka ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira as-salatul wusta kuma ya ce salatul asr. Hakanan Imamu Muslim ya fitar hadisi daga Yunus, wani yantaccen bawan na Aisha radiyallahu ta'ala anha, da take masa imla'in mushafinta, Qur'aninta da yadda ta haddace tana masa imla'i, da ta zo hafizu ala salawati was salatul wusta, sai ta ce ka rubuta salatul asr, ta ce ka rubuta salatul asr. Haka kuma aka samu a mushafin Hafsa matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Hafsa bint Umar radiyallahu anhuma, ita ma da tana imla'i ce salatul wusta ce wa salatul asr. Akwai wasu ruwayoyin da suke zuwa da wawun wa salatul asr, amma ce wannan wawu din ta fassara ce ba ta abin nan bace. Imam Muslim ya fitar da hadisin Shaqiq ibn Uqba daga Albara ibn Azib yake cewa Yayin da wannan ayat ta sauka, hafizu ala salawati wa salatil asr, fa qara'naha ma sha Allah, haka muka karanta ta, haka Allah ya abin yadda Allah ya ga dama mu karanta ta. Thumma nasakhaha Allah, sannan sai Allah ya shafe salatul asr, sai ta zama hafizu ala salawati was salatul wusta. Sai wani mutum yana zaune sai yake cewa Shaqiq ibn Uqba, yake cewa idan salatul asr, wato salatul asr ita ce salatul wusta. Sai ya ce masa qad akhbartuka kaifa nazalat, ai na gaya maka ya ta sauka, wa kaifa nasakhaha Allah, ya kuma Allah ya shafe ta, saboda haka menene na sake tambaya, ita din ce. Sannan kuma ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna hatsarin mutum ya bar ta har ta wuce bai yi ta ba. A hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fatathu salatul asr fa ka'annama witira ahlahu wa malahu, wanda duk sallar asar ta kubuce masa to kamar yayi asarar iyalinsa ne da dukiyarsa. Ashe kaga in har haka take to yana da kyau a nanata wa mutane cewa a kula da ita, hafizu ala salawati, a ce was salatul wusta. To wannan shine kaulin jumhur ahlul hadith, jumhur ahlul hadith, daukakin malaman hadisi abin da suke faɗa kenan, cewa salatul wusta ita ce sallar la'asar. Shine kaulin Abdullahi ibn Mas'ud, shi kuma ne aka ruwaito daga Ali, magana mafi inganci daga Ali radiyallahu ta'ala anhu, shi ita ce kuma ruwaya mafi inganci daga Abdullahi dan Abbas cewa sallar la'asar ita ce ruwayar da aka samu daga Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, kuma ita ce wadda aka danganta ta ga Aisha da Hafsa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita ce kaulin Hassan al-Hasan al-Basri cikin tabi'ai, kuma shine kaulin Abu Hanifa da Shafi'i a wata ruwaya daga cikin ruwayoyin maganarsa. Wata ruwayar da ta fi shahara ita ce yana tare da Imam Malik cewa ita ce sallah asuba. To a cikin Malikawa akwai Ibn Habib, shi ma yana tare da jumhur cewa ita ce sallar la'asar. Kuma wannan shine kaulin Abu Hanifa, kaulin Imam Ahmad ibn Hanbal, kuma Ibn Jarir at-Tabari Sheikhul Mufassirin a tafsirinsa wannan kaulin ya rinjayar cewa salatul asr ake nufi. Saboda hafizu ala salawati was salatul wusta salatul asr, ku kiyaye salloli da sallan nan mafificiya ita ce sallar la'asar. Shi yasa Imam Tirmidhi a cikin Aljami'u nashi da ya kawo hadisai kan wannan batu sai ya ce wa huwa qawlu aktharul ulama, cewa wannan magana ta cewa ita ce la'asar shine qaulin aktharul ulama min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi, daga sahabban annabi da waninsu. To akwai wanda suka ce ai boyayya ce ita salatul wusta ɗin nan, an ɓoye ta don mutane su yi ta fafutuka wajen ganin sun kiyaye sallolin duka, domin in ba su san wacce ce salatul wusta ɗin ba to za su kula da kowace sallah ba akan ita ce wusta ɗin, don mutane su kula da gaba ɗayan sallah. Ibnu Ashur ya shure wannan magana, cewa wannan magana bai kamata ma a faɗe ta ba, saboda mai saboda Allah subhanahu wataala da ya tashi bayanin as-salatul wusta sai da ya ta'rifin ta, ya ce as-salatul wusta, ce hafizu ala salawat, bai ce wa salatan wusta ba, ce was-salat, kuma sannan ya sifanta ta. Duk wannan ta'rifi ne, sannan aka sake wani ta'rifi na tawsif. To kuma duk da haka a ce ba a santa ba. To amma dai za mu ji su wane ne suka faɗi wannan daga cikin magabata, kuma me yasa suka faɗi haka cewa ita salatul wusta ɗin nan kawai a batta ɓoyayyar sallah ce, duk wanda yake son ya samu garaɓasa kiyaye wannan sallah to ya kiyaye duka salloli biyar. In yi haka to ya haɗo da ita la shakka, tunda tana cikin biyar ɗin nan. Wasu suna yin kiyasin ta kan sa'atul juma'a. Sa'atul juma'a ai a ce akwai wani lokaci a bayan sallar juma'a duk mutumin da ya dace, wato a ranar juma'a akwai wata sa'a duk mutumin da ya dace yana addu'a a cikinta Allah zai karɓa, yana cikin auqatul ijaba. To ai an ga cewa an ɓoye wannan sa'a ɗin har sai malamai sun yi ta lalabe wani lokaci ne, wani ya ce ta ce ranar juma'a gaba ɗaya, wani ya ce a'a tunda aka ce sa'a wani ɓangare ne na juma'ar ba duka ba, wani ya ce lokacin da liman ya hau mimbari, wani lokaci lokacin da aka tada sallah, wani ya ce a'a tsakanin huɗu ba da huɗu ba, wani ya ce bayan abin nan bayan juma'a, wani ya ce a'a Lokacin abin nan bayan la'asar. To an faɗi maganganu da yawa wajen bayanin sa'atul juma'a ɗin nan da ake cewa duk mutumin da ya dace ta yana addu'a, Allah zai karɓi addu'arsa. Haka nan Lailatul Qadri ita ma ai an ɓoye ta, ba a san wace rana ce Lailatul Qadri ba, afuwan, ba a san wani dare ne Lailatul Qadri ba a cikin darerakin, a cikin dararen watan Ramadan. Haka wasu ma suka tashi ma cewa suka yi ba a ma Ramadan ba ne, wasu suka ce a kowane wata ma ana iya samun Lailatul Qadr, dan dai a ƙara bugar da kai, ka tashi kai ta kiyamul laili koyaushe ma kana laliban Lailatul Qadr din. To wasu ce a cikin watan, wasu ce a cikin wuturi, wasu ce a cikin, wasu ce 27, haka dai kowa ya ta faɗa. Suka ce to duk an yi wannan ne dan a wato sa mutane a ƙara abin ɗinsu, ba su ƙaimi kan su tashi su yi lalibe su nema ta hanyar ayyuka na alkhairi a lokuta daban-daban. To sai suka ce don haka ita ma salatul wusta ɗin haka take. To amma ita wannan magana ba haka take, saboda ita akwai ruwayoyi da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya bayyana kowace sallah ce. Saboda haka bai kamata a kawo ta cikin irin wannan ba. A muqtadan nusus, abin da nasussuka suke nunawa shine duk sanda sallah ta zanto ta fi ba da wahala, to zai zanto ta fi kuma lada. In ya zanto ta fi wahalarwa, to zai zanto kuma saboda ƙarin wahalar da ake sha a cikinta, ya zanto ana samun lada mai yawa a ciki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gana na Aisha, ajruki ala qadri nasabiki, ladanki gwargwadon wahalanki. To duk sallar da wasu wahalhalu suke bujuro mata, to zai zanto tana da lada fiye da wacce ba haka ba. To amma wahalar nan da abubuwan da suke kawo wahalar nan ai suna shan bamban daga mutum zuwa mutum. Abinda watakila kai kake ganin zai wahalar, a gurin wani kuma ba wahalarwa zai ba. Lokacin da kai kake ganin lokaci ne kai a gurinka da sallar da ake yi a lokacin take da ɗan wahala, wani kuma a shi kuma a lokacin ya fi masa daidai a sallah a wannan guri. Mutumin da yake matafiyi ba daidai yake da mazaunin gida ba. Sannan al'ummar farko ba daidai take da ta yanzu ba. Watakila la'asar a wajen mutanen da, ana magana zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la'asar takan kasance lokaci ne na neman abincinsu, na hada-hada a kasuwa sosai. Saboda haka aka zo da batun kula da sallar la'asar, saboda lokacin ne ake ta hada-hadar kasuwa sama da kowane lokaci. Shi yasa sallar isha'i ita ma aka zo da batun girmama sha'aninta, saboda lokaci ne da mutane suke fara bacci. Haka nan ita ma sallar asubahi, sallar isha'i da sallar asuba, falalarsu wani abu ne sananne, saboda kasancewarsu lokacin hutu ne, lokacin bacci ne. Isha'i ita ce lokacin fara bacci, sannan kuma asubahi shine lokacin ƙarshen bacci. Don haka idan sallah ta zanto tana da wahala matuƙa ga mutum a wani lokaci ko ga wani mutum, to zai zanto ladanta da zai yi ta zai tafi ladan wacce wani ya yi ta ko ya yi irinta a cikin lokacin da yake cikin, wato lokacin da yake samun cikakkiyar dama kuma ta yi masa sauƙi. Sannan tasirin sallah har ila yau wajen ta kore wa mutum munafici, ta gyara masa zuciyarsa, ita ma zai zanto tana da falala sama da wacce watakila tasirinta bai kai haka ba. Idan muka duba cikin salloli, sallar dare tana daga cikin sallolin da take da tasiri wajen kore munafici tare da mutum, saboda lokaci ne da mutane ba su san me kake yi ba, sai ka tashi ka yi sallah cikin dare, to tafi sallar da za ka yi ta da rana a bainar jama'a. Saboda wannan munafukai ma suna yin irin wannan don a yadda cewa su ma masu ibada ne. Wanda ya zanto shi harkar hada-hadansa cikin dare yake yin ta, kamar waɗanda suke ribat, wato sojoji da suke kan iyakoki suna gadi, ko masu gadi, ko masu yawo suna yan bijilanti na dare ɗin nan, haka su dama aikinsu da daddare ne.
Aikinsa da daddare ne. Akwai kuma waɗanda su kuma aikinsu sana'a su da rana ce, sana'a su da rana ce. Akwai kuma waɗanda su kuma suna shifting ne, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Yau in wannan kayi da safe, watakila mako mai zuwa watakila kayi da daddare, ko in kayi da daddare wannan makon, wani mako mai zuwa kuma kayi da safe. To duk wanda da daddare zai yi harkokinsa, zai zanto lokacin baccinsa rana ce, rana ce lokacin baccinsa. Saboda sanda kuma kowa yake fita harkoki, shi kuma lokacin zai kwanta ya yi bacci don ya kwana bai yi bacci ba. To kaga wannan sallolin rana, ai kaga su za su fi masa wahala. Ashe kaga su ya kiyaye su sai ya fi samun lada fiye da sallolin dare. Sun sallolin dare daman idan safarki. Saboda yana cikin harkokinsa da buga-bugarsa, za a yi sallar isha'i, za a yi sallar maghrib, abin nan, za a yi sallar asubahi. Amma aka zo sallar azahar, watakila bacci ya yi nisa, to a lokacin ne sallar azahar za ta dan masa wahala. To kaga wannan ta fuskar mashakka kenan, ta fuskar wahala. Da haka shi kaga a haƙƙinsa sallolin rana za su fi lada a wajensa, saboda su za su fi masa wahala. Kai kuma da kake kujuba kujubarka da rana, sallolin dare za su yi maka wahala, saboda haka su za su fi lada a haƙƙinka. To ta wani ɓangaren kuma akwai abubuwan da suke bijiro wa sallah da zanto tana da lada wanda wani lada ne tabbatacce baya canzawa, saboda shari'a ce ta liƙa wannan girman da falalar tare da ita. Saboda haka a kowane zamani, a kowane lokaci, ga kowane mutum, ladan yana nan tabbatacce, ba zai canza ba, saboda wannan ladan falala ce daga Ubangiji subhanahu wataala. Kamar sallar asubahi tana da falalar halittar mala'iku a lokacin. Shi Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. A lokacin ne Allah subhanahu wataala in ya tambayi abin nan mala'iku su ce mun same su suna sallah, mun bar su suna sallah. Domin da waɗanda za su karɓe su da waɗanda za su abin nan bar aiki duk suna haɗuwa a ranar, a lokacin. Saboda lokacin da suka zo za su karɓi aiki sun same su suna sallah, sallar asuba. Sannan da za su bar su ma sun bar su suna sallar asuba. Saboda ka ce ya Allah, mun same su suna sallah, mun bar su kuma suna sallah. To kaga wannan wata falala ce da babu kuma sallar da za ta sami, kuma ba za ta wannan falalar ba ta canza ba, sawa'un kana shan wahalar ko baka shan wahalar dai, ita dai wannan falalar tana nan liƙe da wannan sallar, ba za ta abin nan ba. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla, hadisin Abu Musa al-Ash'ari yana cikin sahihaini, manzo Allah ce man sallal bardaini dakhala al-janna. Wanda ya sallar bardaini, bardaini ita ce sallar al'asar da sallar asuba da sallar la'asar. Malamai sun ce sallar asuba da sallar la'asar su ne albardai. Lokacin sallar asuba lokacin rana ba ta hudo ba, saboda akwai sanyin asuba. Lokacin la'asar shi ma lokacin rana ta tafi abin nan ta yi ƙasa, akwai sanyin la'asar. To ita ce aka ce Annabi ya ce duk wanda ya kiyaye waɗannan salloli biyu zai shiga aljanna. To kaga wannan su ma falala ce da ba za ta tashi ba, tana nan, sawa'un ka sha wahala wajen yin ta ko baka sha wahala, wannan ladanta yana nan, lada ne wanda yake fix, ba zai canza ba. Haka nan sallar dare ita ma ladanta yana nan, ba zai ɗaga ba, saboda nuzurin Rahman. Allah subhanahu wataala yana sauka da daddare, musamman a thuluthin ƙarshe na dare, yana cewa waye zai roƙe ni in ansa masa, waye zai nemi gafara ta in gafarta masa, waye zai tambaye ni in bashi. A dai lokacin Ubangiji subhanahu wataala yake ta yin gafararsa ga waɗanda suke tsaye suna sallah a daddare. To kaga wannan falala ce, ita ma ba za ta canza ba. To ta wannan ɓangaren su kuma ba ta ɓangaren wahala ba ne, ta ɓangaren falalar da take cikin sallar ne, wadda ita kuma ba ta canzawa ga mutum ɗaya. Saboda haka hanyoyin da falalar sallah za ta samu falalarta suna nan daban-daban ne. Ko dai ka dubi ta hanyar wadda falalarta ta tabbata, ko kuma ta hanyar wahalar da take bujuro mata, wanda kuma wannan yana sha bamban daga mutum zuwa mutum. Wataƙila kaga sallah ɗaya kuma duk ta haɗa waɗannan abubuwa, ga ta da wahala sannan kuma ga ta da falala, kamar sallah asuba. Sallah asuba ta haɗa wannan, ga ta da wahala sannan kuma ga ta da ita wannan falalar. Wataƙila wannan yasa masu cewa kamar Ibnu Umar da aka samu yana cewa a wata ruwa yana cewa ba a san kowace sallah ba ce salatul wusta, wataƙila saboda wannan.
Saboda zai iya yiwuwa kowace sallah ta zama mafificiya ga mutum. A bisa bayanin da muka yi, za a iya samun sallar azahar ce mafificiya a wajensa, ko sallar la'asar ce mafificiya a wajensa, ko sallar magariba ko isha'i, gwargwadon abin da zai bujuro maka ya mayar da wannan sallar ta zama maka mai wahala. Shi yasa in aka dubi wannan fuskar, maganar Ibnu Umar da ya ce a ɓoye take da waɗanda suka goyi bayansa, domin wannan ita ce maganar da Ibnu Abdulbar da Ibnu al-Arabi cikin malaman Malikiya da Imam al-Haramain a cikin malaman Shafi'iyya suka karkata gare ta, cewa as-salatul wusta ɗin sallah ce da ba a san wacce ce ba, kawai tana iya kasancewa kowace sallah ce dangane da kowane mutum. Da cewa wannan ma ba ita ce magana mai rauni ba. Taƙila kuma Sayyidina Abdullahi dan Umar da waɗanda suka ce a ɓoye take, kamar yadda muka yi magana, kada mutane su yi sakaci wajen cewa bari su kula da sallah kaza dan ita ce aka ce ita ce salatul wusta, sauran kuma su yi wasa da su. Don haka in aka ce a ɓoye suke, to za ka kowace ma ka kula da ita. Cikin magabata akwai wanda ya yi wannan hasashen, kamar Rabi ibn Khuthaym da Sa'id ibn Jubair da sauransu, sun yi irin wannan hasashe. Sannan Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya domin Allah kuna masu nutsuwa. Allah subhanahu wata'ala a nan ya yi umarni da abu biyu, ya yi umarni da tsayuwa, ya yi umarni kuma da nutsuwa, alkhudu. Tsayuwa dai an san rukuni ce daga cikin rukunan sallah, ba a yadda mutum ya bar tsayuwa a sallah ba sai da uzuri. Kakka yi sallah a tsaye sai idan ba za ka iya yi a zaune ba. Annabi ce ya salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'ida, fa in lam tastati fa ala jamb. Saboda sai idan ba za ka iya tsayawa ba ne sannan wannan rukunin ya faɗi da kanka. Haka mutumin da zai iya tsayawa ya yi sallah, in ya yi ta a zaune ba ta yi ba. Matuƙar sallar farilla ce, sallar nafila ne ake abin, amma sallar farilla mutumin da zai iya tsayawa sai kawai saboda wani son jikinsa sai ya abin nan. A ƙasashen Laraba ne za ka ga mutum ya zo ya yi nafila a tsaye, in an zo farilla ya zauna. Da aka gan shi ya zo ya yi nafila, wataƙila ma ya tsawo doguwa, amma da an zo farilla sai ja kujera kuma ya zauna. Kaga akasi. To ba shi tsayuwa rukuni ne a cikin sallah, shi wa qumu lillahi. Sannan alqunut, alqunut shine alkhudu wal khushu, a nutsu, nutsuwa na gaɓoɓi da nutsuwa ta zuciya a cikin sallah. Yana cewa kanat min alqanitina, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Akwai addu'ar da ake yi ko da ita sallar asuba a wajen Malikiya da Shafi'iya da kirata alqunut, ko kuma alqunutul witri da qunutul nawazil, duk ana kiran wannan addu'a alqunut, saboda kalmar alqunut tana zuwa da ma'anar addu'a, tana zuwa da ma'anar alkhudu, tana zuwa da ma'anar al-imsaku anil kalam, as-sukut, tana zuwa da ma'anar as-sukun, a nutsu, tana zuwa da ma'anar ta'a, biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Da duk an fassara kalmar alqunut da waɗannan ma'anoni, kamar ma'anar da'a wa qumu lillahi qanitina ay muti'ina, kamar yadda za a samu cikin ruwayoyi daban-daban na magabata, Abdullahi dan Abbas, Sa'id ibn Jubair, Ata, Amir Sha'bi, Mujahid, Atawus, duk sun fassara qanitina da muti'ina, ku tsaya ga Allah kuna masu biyayya. Anan al-ta'a suna nufin al-ikhlas, suna nufin tsantsanta bautar ga Allah subhanahu wata'ala da yin abin domin Allah. Shi yasa aka ce lillahi, aka faɗi kalmar lillahi, qanitina lillahi, to kuna masu da'a ga Allah subhanahu wata'ala ba ga waninsa ba. Wannan shine ma'anar al-qunutu lillah, at-ta'atu lillah. Saboda kalmar al-qunut tana zuwa da ma'anoni daban-daban, waɗanda ma'anonin wasu za su shiga cikin wannan aya wa qumu lillahi qanitina, wasu za su shiga cikin wannan aya, amma akwai ma'anar da ba za su shiga cikin wannan aya ba, kamar ma'anar addu'a. Akwai wanda suka fassara wasalatul wusta da cewa asuba ake nufi, to sun ƙara fakewa da cewa ga magana alqunutu, shi tana ce wasalatul wusta wa qumu lillahi qanitina, to kuma gashi Allah ce kuma ku tsaya ku yi kunuta a ciki. To kaga wannan sai an sallama cewa alqunutu din ita ce wanda alqunutu da ake nufi, tunda alqunutu yana da ma'anoni da yawa.
Akwai wanda suka shigar da wannan. Kamar yadda muka ce, yin shiru da rashin maganganu waɗanda ba su danganci sallah ba a cikin sallah yana daga cikin alkunut. Akwai maganar da aka yadda ka yi ta a sallah, ita ce wacce ke da alaƙa da sallah, kamar kabarbari da karatun Alkur'ani da tasbihi da sauran abubuwa da aka yadda ka yi a cikin sallah. Wannan magana ce, amma kuma tana da alaƙa da sallar, don haka ita sallar ita kanta sallar ce. Akwai kuma magana ajnabiya wacce ba ta da alaƙa da sallah, wani abu ya shigo da ita, to wannan ba a yadda a yi ta ba. A da can farkon musulunci, sahabbai sukan yi sallah, sukan yi magana a cikin sallah, sukan yi magana a cikin sallah. Mutum zai shigo ma an fara sallah, ya taɓa na kusa da shi, raka nawa akai? Ya ce ai ta muna cikin ta biyu, muna cikin ta biyu ne. Shi cikin ta biyu aka liman mai tsawo sai koma ya ɗayar da aka wuce masa, sai zo jona a ci gaba. Ibn Mas'ud, za mu ga ayar madaniya ce, amma hana sahabbai su yi magana a sallah, wannan tsohon umarni ne, tun a Makka aka yi shi. Ba to ba a Madina aka hana su magana, tun a Makka. Kun san tun a Makka aka farlanta sallah. To tun a Makkan, bayan farlanta sallah da ɗan lokaci, aka haramta magana. Saboda ita wannan ayar kuma da ta zo cikin Suratul Baqara, kuma lillahi qanitina, tana ƙara ƙarfafa wancan umarni ne, ba wai sabon umarni ba ne. Abinda zai nuna maka cewa umarnin ko kuma hana magana a sallah wani tsohon umarni ne, shine abinda Imam Ahmad da Nasa'i suka ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa: kunna nusallimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam idh kunna bi Makka qabla an na'tiya ard al-Habasha. Lokacin da muke Makka, annabi yana sallah, mukan zo mai masa sallama ya ansa, kafin mu abin nan mu tafi hijira Habasha, kafin mu yi hijira Habasha. Falamma qadimna ila min ardi al-Habasha, bayan mun yi hijira mun sake dawowa, atainahu fasallamna alaihi, muka zo muka same shi yana sallah, muka yi masa sallama, falam yarudda alaina, sai bai ansa ba. Sun saba in yayi musu suna salamu alaikum, wa alaikum assalam, ci gaba da sallah. Da suka je suka dawo, sai suka sun yi sallama ba bai ansa ba. Fa akhadhani ma qaruba wa ma ba'uda. Ibnu Mas'ud ya ce to sai tunani daban-daban na nesa da na kusa ta zuwa mu, to ko mun yi laifi ne, ko Allah ya tsine mana ne, ko kaza ko kaza. To sun ga da in sun yi wa sallama yana ansawa, ya sun zo sun yi sallama ya ƙi ansa musu. To sahabi da tsoron addininsa, nan da nan sai ya shiga tunani. Kafin maza Allah ya shiga ya gama sallar ne, ya ce ba irin tunanin da shi ne, ce fa akhadhani ma qaruba wa ma ba'uda, tunani na kusa da ni nesa ba wanda ban yi ba, me ya faru ne? Har sai da aka gama sallah sai na tambayi manzo Allah, yaya kuma gashi na yi sallama baka ansa ba? Sai annabi ya ce da shi: inna Allah azza wa jalla yuhdithu fi amrihi ma yasha, wa innahu qad uhditha min amrihi alla natakallama fi salati, ko kuma ahdatha min amrihi alla natakallama fi salati. Yake cewa Allah yana farar da al'amarin da ya ga dama, yana farar da abin da ya ga dama cikin al'amarinsa. Kuma daga cikin abin da Allah ya fara cikin al'amarinsa, wato ya kawo sabo wanda da babu shi, shine mu daina magana idan muna sallah. A wani lafazin Nasa'i, annabi ya ce: inna Allah azza wa jalla ahdatha fi salati alla takallamu illa bi dhikrillah. Allah ya farar da wani umarni sabo a cikin sallah cewa kada ku yi wata ku yi magana sai da ambatan Allah. Wa ma yanbaghi lakum, bai kuma da abin da ya dace gare ku ku faɗa. Wa an taqumu lillahi qanitina, kuma ku tsaya ga Allah kuna masu nutsuwa. Aga sai aka yi amfani da kama an taqumu lillahi qanitina, ku tsaya domin Allah kuna masu nutsuwa. To haka nan ya zo a cikin sahihaini, hadisin Abi Amr ash-Shaybani, yake cewa Zaid ibn Arqam ya gaya mun, yake ce mana: inna kunna lanatakallamu fi salati ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu mun kasance a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam muna sallah, muna magana.
Yukallimu ahaduna sahibahu bihajatihi, ɗayan mu ma yakan yi wa ɗan uwansa magana saboda buƙatarsa, hatta nazalat, har sai wanda wannan aya ta sauka, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsare salloli da kuma sallah mafificiya, kuma ku tsaya domin Allah kuna masu nutsuwa. To idan muka duba wannan ruwaya ta Zaid ibn Arqam, Zaid ibn Arqam al-Ansari ne kuma Madina ne, ya ce suna magana har wannan aya ta sauka. Kuma hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana nuna cewa an hana su magana tun a Makka, tun bayan dawowa daga hijira daga Habasha, kafin ma yi abin nan. Sauraka yanzu nan an ce an hana su abin nan, an hana su magana, wannan aya ta sauka. To shine nan malamai dai suka yi ta ƙoƙarin bayyanawa, wasu su ce ba yana maganar kansa ba ne, yana maganar sahabbai ne. To kuma wasu ruwayoyin suna nuna cewa yana maganar cewa mukan kasance tare da manzon Allah, a bayan manzon Allah. Kaga kenan ba magana dan wasu sun ce ko kuma yana maganar tunda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko Mus'ab ibn Umair ya zo ya koyar da mutanen Madina karatun Qur'ani, yana musu sallah ko a lokacin ne. Wasu suka ce to ai a ruwaya cewa muna sallah a bayan Annabi, ba ce bayan Mus'ab ba, ba ce bayan Mus'ab ba. To wannan da ya jawo tattaunawa da yawa ta malamai wajen fitar da ma'anar hadisin Arqam, abin nan Zaid ibn Arqam radiyallahu ta'ala anhu, wanda lokaci yayi dole mu dakata anan, sai dai sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.